Za ka iya ba mu labarin me ya faru yau a kotu?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda jama'a suka sani, ranar 8 ga wannan wata wannan kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna na jihar Kano tsakanin Abba Kabir Yusuf da Abdullahi Umar Ganduje ta tafi hutu na sallah, wadda ta ba da umarnin yau za a dawo domin a ci gaba. Kafin a tafi hutu, mu da muka kawo kara mun gama gabatar da shaidunmu, wadda yau dawar dama za hukumar dawar yau dama hukumar zaɓe ita ce za ta fara gabatar da shaidunta, kuma mun dawo kamar yadda aka umarta, kuma lauyansu sun tashi sun sanar cewa za su gabatar da shaidu guda huɗu a yau. Amma bayan sun gabatar da shaida ɗaya, wanda shine jami'in tsaro a zaɓe na ƙaramar hukumar Dala, a lauyan ya tashi ya masa tambayoyi, wadda ya ba da amsa. Daga nan aka sallame shi, sannan aka buƙaci ci gaba da kawo shaidu. A nan ne lauyan hukumar zaɓe ya tashi ya ce ba su da sauran shaida su kawo a yau, saboda haka yana nema kotu ta yarda cewa a ɗaga wannan zama daga yau zuwa gobe, wadda za su duba su ga yadda za su ci gaba da kawo shaidunsu.
Amma ba kwa ɗarɗar game da shaidun da abokan hamayyan ku suka gabatar?
To, ai ba ma fargaba ko ɗaya, musamman daga yadda duk da cewa mu ba lauyi ba ne, ba alƙalai ba ne, amma ai wato shi amfani da hankali wani abu ne. Shi ma abin da muka gani ya bayar da ya ba da amsar nan da ƙarfafa mana gwiwa ma yayi, wadda muna fatan kuma sauran shaidun su ma za su ji tsoron Allah kamar yadda wannan ya ji ya ba da shaida abin da ya sani, saboda kar ka zo ka yi rantsuwa ka je ka ba da abin nan. Duk nan yama-yamar in suka bi suka barka, za a barka daga kai sai ubangijinka. Saboda haka muna kira gare su tabbatar cewa ba zo sun yi shaidar zurba. Wannan da alama abin da ya bayar, to ya ji tsoron Allah ya gudu. To kuma muna fatan za ku yi tsoron Allah. Wannan abu ya ƙarfafa mana gwiwa, kuma daga yadda abubuwan nan suke tafiya, da yardar Allah za mu kai ga nasara.
Jama'ar Kano suna cewa kamar ɓata lokaci ne wannan shari'an da ake yi, ko me gaskiyar lamarin?
To, ban san me suke nufi. Wataƙila su waye suke bata lokaci, wataƙila in ɓangaren gwamnati ne suke bata lokacin su, ko saboda sun san abin da ya faru dama, irin ta'addancin da kuma wato magudi da aka yi. To, ya kamata su wadda aka kai kara su ji magana da mutanen Kano suka gaya musu. Ba mutanen Kano ne kawai suke faɗa ba, mutanen Najeriya ne ma suke faɗa. To, saboda haka su halkanta, su san cewa wannan fa ba za ta bulle ba.
Wani kira za ka yi wa jama'an Kano game da karan da ake, shari'an da ake yau?
To, na farko, kafin wa jama'ar Kano kira, ina son gode musu a madadin shi jagora. Ya ce a ci gaba da musu godiya saboda goyon baya da addu'o'i da suke yi na samun nasarar jam'iyyar PDP Kwankwasiya, musamman ɗan takarar mu Abba Kabir Yusuf. Addu'a su yana sane, yana ji duk abubuwan da ake. Muna roƙo su ci gaba da wannan addu'a. Musamman mun samu labarin duk alhazanmu da suka tafi, mutanen Kano masu daraja sun je suna addu'a domin samun nasarar jam'iyyar PDP a wannan. Saboda haka jagora ya ce a musu godiya, ko muna roƙo su ci gaba da mana addu'a. Da yardar Allah nasara tana tare da mu, kuma za mu kai ga nasara tare da addu'o'insu da suke yi.